Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ƴan uwa masu albarka, masu kallon mu a wannan tasha ta mu ta yau da kullum, tashar mu ta Africa TV 3, muna marhaba da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri da muke tare da babban malamin mu, baban mu, a Sheikh Abdul Wahab Abdallah, wanda malam yake tattauna da mu ko yake tunatarwa dangane da 'yan uwa mata, ko mu ce 'yan mata, dangane da zamantakewarsu na rayuwa da yadda za su samu rabauta a nan duniya da lahira. Da farko muna yi ma malam godiya da sake haɗuwa cikin wannan zaure ko wannan darasi. Assalamu alaikum warahmatullahi, malam.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakumullah, hakikani tun lokacin da wannan shiri ya fara kun yi bayanai masu dama dangane da 'yan mata ko mata, da ya kamata ta yi musu tarbiyya, da yadda ya kamata mace ta zamanto ta siffantu da siffofi na addini, da yadda kuma ya kamata iyaye su zamanto su kama ma 'ya'yansu waɗanda suke ga alamun suna riƙe da addini, yadda za a fa'idantu da su a wannan fanni na addini da suke riko da shi, da kuma yadda hukumomi su ma za su kama da tallafi, har muka zo akan siffofin da ya kamata mace ta siffantu da su lokacin da kafin aure, da kuma shi ma mijin siffofin da ya kamata ya siffantu da shi, da kuma zamantakewan aure, yadda ake auren da daren farkon da wasu abubuwa. Dukkanin wa'annan abubuwa mun ji su, kuma da kuma matsalolin da muka yi ta ji wanda ke faruwa bayan an yi aure. To haka muku mulla, duk da wa'annan abubuwan da muka ji, hakikani matsalolin suna da yawa, duk da cewa duk wanda muka yi bayani akai kun takaita su ne, tun da babu lokacin da za a ce sai an fayyace dukkanin maudu'i sai ya kai ƙarshe. Inma ana tunatar da 'yan uwa ne da wasu muhimman matsaloli akan dukkanin matsalolin da muka tauna, da fatan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa za su ji kuma a gyara a yi aiki da wa'annan nasihu da aka gabatar. Akramakumullah, kamar yadda muke ji wa'annan abubuwan da kuka gaya mana ko kuka tunatar da 'yan uwa tun farkon shirin, to yanzu kamar wa'annan matsalolin da muka ji, shin me za a samu daga hukumomi ko gwamnoni ko sarakai ko maluma da za su iya taimaka wurin warware irin wa'annan abubuwa, sawa'an matsalolin suke da alaka da tarbiyya to yarinya tana da karama, ko matsalolin da ke da alaka da aure, ko matsalolin aure, ko irin abubuwan da ke abkuwa da na rabe-raben aure da sauransu? Wani irin taimako ne gwamnoni, ko mu ce gwamnati, da kuma sarakai da maluma za su iya kawowa wurin kafa wasu kwamiti ko wasu abubuwan da za su taimaka wajen warware irin wa'annan matsaloli ko irin wa'annan abubuwa na rayuwa na 'yan mata ko mata musamman, don a samu sauƙi komai ya tafi ya gudana a yadda ake so? Akramakumullah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Babu shakka abubuwan da muka koro su abun tausayi ne, ni 'ya'yanmu maza yadda za su fuskanci duniya da 'ya'yanmu na mata yadda za su rayuwa gaba. A jinin Allah ina kiransu zuwa yarda Allah da kaunan Kur'ani da kaunan manzan Allah da kaunan al'umma manzan Allah don a samu tsira. Iblisai da munafikai da duniya kuma yana gyan al'umma, kuma ga al'umma ba karatu ake yi ba, kuma ga turawa sun sa ma gaba da rushe mana tarbiyyarmu da talauci. To wannan tashi hankali ne. To amma abin da zai so da mai kuɗin da shugabannin da malaman shi sun so juna suka hada kai shi su ci nasara. Don ba yin da aka yi manzan ci nasara sallallahu alaihi wasallam, shi da ya tarbiyanta da sahabban da son juna da kaunan juna. Abu Hurairah ke cewa wata na manzala yi bako, shi ce a tura gidansa. Shin akwai abinci da za ba bako? Lokaci na da mata tara, sun ce bam da abin da za mu ci a dare na shi ruwa. Ruwan da za mu kurba shi muke da shi. Bako ne na nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah ya ce a hada shi da gidan wani mutumin Ansar. Aka je aka hada shi da wannan mutum. Shi mutum ma ba shi da wani abinci, shi nasa da na yaran da ya saura. Shi ya ci da matansa, kashe wutan kuma ka sa yaran su yi bacci.
Shi ka kusan da abinci don za a inga sa hannu a ci kamar muna ci.
Allahu akbar. Ba tare da shi bakon ya sani ba.
Bakon ba sani ba.
Allahu akbar.
Don in bakon ya gane ba zai ci abincin ba.
Ya zai ga yara ma ba su ci abinci ba, sannan shi za a kama.
To a nan matan ba ta yi rigima ba. Ta san bakon waye.
Mata ta gari. Mata ta gari ce malam.
Ta san na bakon waye.
Ƙwarai.
Akwai manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har su gidansu ma suna da abinci. To amma gida annabi ma ruwa suke da shi, abin da za su sha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu abinci. Saboda ta bi mijinta.
Ƙwarai.
Shi ta kashe wutan kuma ta lalashi yara suka yi bacci. Ta kaddama da abincin ta ba mijin. Mijin kuma yana jagwargwar annu kamar ci ba ko ya ci abincin sa ya bacci.
Yo, ba Allah.
Kafin a waye gari Allah ya sauko da Qur'ani wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim hasasatu.
Walau kana bihim khasasa. Ƙwarai.
Qur'an ne sauko saboda sun yi wani yunkuri wanda babu irinsa a duniya.
Ƙwarai.
Aka sagyara wannan abin da suke a cikin Qur'ani wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim hasasatu.
Kana bihim khasasa.
Sun bari tarihi kuma in aljanna ne.
Ƙwarai.
Saboda kaunan da suke ma annabi da al'ummansu sallallahu alaihi wasallam. In dai shugabannin namu za su yarda suna shugaban talakawa ne, su kaunace su, talakawa su kaunace su, masu kuɗin kuma a ga mutunci su kuma su bunci abin nan su, a haɗu da malamai a gyara zamantakewa rayuwarmu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine kat. In ba haka ba za mu sha mamaki yadda aka doso. Babu shakka Bahaushe da sauran al'umma na magana baki ɗaya Afirka ne, rayuwarmu baki ɗaya gangarawa yake yi
Ƙwarai.
zuwa ta rayuwar Turai, kuma kowa sun tabbas an karɓi yanci fiye da shekara 60 babin kirkin da aka yi, shi da koma baya.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Amma an ki saurara daidai da karatu ma da ake koya mana, ba koya mana abin zai ma amfani mu yi wannan waya. Shekara 60 kenan ba za a samu wani jami'an da aka ce wai jami'an Afirka kuma an yi waya.
An yi waya. Amma akwai ƙasashen da ke ƙoƙari a ƙaramin kula.
Ai aka kalla kamar yana
Za su. Wasu ƙasashen Afirka da muke ji ake ce suna ƙoƙari.
fada Afirka ta yamma ne suna fada kuma tarkace ne hadu aka yi su da wasu farare.
Na'am.
Menene ne take faruwa ne? Me ke faruwa ne? Me ke faruwa ne?
Gaskiya yana buƙatan kula da kuma haɗin kai.
Ai aka ranka Larabawa su suke bin mu, to amma su suna da kishin kasansu.
Kamar bayan mu suke.
Ba ila ai baka ke mu ne ta ƙarshen duniya fa, ba mu damu ba, mu ba mu da shi ma ba mu damu ba. Barara bai bashi da shi ya damu.
Ƙwarai.
To she muna fike mu su ce dama kasan da suke aji ne ba za su iya ci gaba ba.
Haka suke faɗa.
Mawala kariya suke yi.
Ƙwarai kuwa.
Kariya suke.
Ai ci gaba ma ai ga addini aka fara ɗauka.
Eh, addini da ci gaba ya addini ke yi.
Ga musulmai aka fara ɗauka ci gaba.
Eh, wai sha ringa cewa wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, duk wai a bar addinin.
Yadda tarihi ya nuna. Ƙwarai.
A'a. Wani irin magana ne
Ƙwarai.
yin jirgin sama shi ka ciro rawani ne?
Abada.
Kwamfuta yin kwamfuta shi ka ki yin karatun Kur'ani zaka yi kiyaye kwamfuta.
Abada.
Magana ce akan kallon. To ba yanda za a yi mu ci gaba shi mun koma ga Allah, kuma mun shirya da 'ya'yanmu, mun shirya da matasanmu da matanmu, mu gina al'umma kan gaskiya, kuma da son juna da kaunan juna da tausaya ma juna.
Ƙwarai.
Inda aure ya riga ya lalace to an gama. Shine gindin rayuwa.
Ƙwarai.
Yaro da zai tashi zama shugaban kasa, ko ya zama babban liman, ko ya zama malami, ko ya zama basarake, ko ya zama kowaye ne, ya zama babban likita, foundation sa shine uwa. Shi uwa kuma ta doki gindinta tana ba bokaye,
La hawla wala quwwata illa billah.
ta doki rayuwanta tana ba bokaye, tana gan cewa gara 'ya'yan kishiyansu su mutu kafin a kawo mata kishi, ita ta bar gidan, ta tara ta suniya kanta, an taba man wata kaza, an yi kaza, babu rayuwan kwata-kwata. Kai wata ta doki uka ta soke mijinta. Shi wannan al'umma za su zama mutane.
Gaskiya da wuya.
Saboda ka kiran da nake kira, abin da zan kira ƙarshe, farko dai duk mutum kirki tashi da addu'a. Allah ya sara mana zuriya mu.
Amin.
Annabawa da suka wuce, ka duba Annabi Ibrahim da sauran annabawa, kafin su aure suna addu'a ne Allah ya ba su zuriya na gari tuku. Kafin su aure. Zuriya shine mutum. Kai addu'a Allah ya maka zuriya mai kyau, ba tara 'ya'yan ba. Kuma Allah ya baka mace mai kyau. Duk annabawa shi a gan suna addu'a ne kafin masu abu. Hablana min azwajina wa zuriyatina qurrata ayun.
Qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
A fara addu'a kuma yadda shahawa na akuya ko dan bunsuru ba shi na auren ba. To sai da rahama da jin kai da son bani Adam da zaman lafiya shi ne ke ɗauki ma kewa auren ma. Shi an gyara. Amma ma dama zan doki duniya, mace ba ta san ciwon kanta ba, namiji bai san ciwon kanta ba, an hadu ne katu da katu a yi aure. Kamar yadda 'yan fim yanzu a hadu a lalata, lokacin da shekaru ya zo su rabu. To muna kira cewa ko ya gane yadda ya aure ya doso, yadda rayuwa ya doso, yadda lalacewa ya doso. Gyara akwai hanyar da za a iya gyara. Kuma makarantar boko ne. Tun da aka karbo independence, aka karbo yanci, ake boko.
Yancin kai.
An ƙi tsayawa a gyara. Musamman wuraren ku France, comment ça va bien, oui, oui, oui.
Ai, mala, ana cewa
Mutum na Faransancin ma, shi ka ce a janna yake yi.
Ƙwarai. Idan baya yi
Wanda ma baya jin Faransanci ana doko shi dan banza ne, dan jahannam ne ma baya jin Faransanci.
Gani suka bai waye, bai san me duniya take ciki.
Ignorance.
Ƙwarai. Bai san abin da duniya take ciki To ai Ƙwarai.
Bai san duniya take ciki ba. Yaren wani ne ba. Ake tinka yaren wani ne fa.
Ba a nan ga alfahari da yaren kanmu.
Ina yaren, so ai shi ne jahilci.
Wallahi.
Yare na yarensa.
Ƙwarai.
Dan boko ya nuna yana gan turanci ma, ina gan suratu bara'a ne.
Ƙwarai.
Ina gan ma duniyan ma me ake yi. Mutum mai hankali shi ke so ya gyara nasa abin da yake yara yadda suke da hankali da an koya masa abubuwa yarensu, wa ƙaramin ci gaba za a yi ba. To yanzu ai muna da jami'o'in da za a iya madda duk kimawi na madda shi yaren Hausa mana.
Ƙwarai.
Kuma ci gaba da bincike.
Ƙwarai kuwa.
Amma har yanzu jaridan Hausan kana riƙe shi jami'a, ana ɗauke ka ba gidaje.
Wallahi. Idan an ganka Ƙwarai. A ga wannan bai waye ba, karatun Hausa yake.
Karatun Hausa yake.
Kenan da sauran shi.
Wajen da yaran mata suke wuce ma ba zai wuce wannan wurin ba.
La ilaha illallah.
Saboda shi bai waye ba. Shi ya ce no waye waye, to sai ya zama mutum. Akwai jahilci ya kai wannan?
Babu malam.
A yi alfahari a baiwan da Allah ya baka, baka yi shi ba. Shi baiwan wani ka ji kana tallansa. To dole ne inda ilimi muke so mu lalace, haka ne zamantakewa muke so ya lalace. Kuma mushkilan ba ma gane cewa muna buƙata gyara ba. Har yanzu kwashi ake ta yi.
Eh, gani ake ana tahiya daidai.
Ana tahiya daidai. Wala gangan ne, an sani.
Ƙwarai.
Hauka ne, kowa nafsi nafsi ne, son zuciya ne. Shi ya tsira zai mutu. Bai damu ba. Bature zai iya jiya ina gan wani labari a nan. Lokacin ƙasashen Turai yadda malaria da kurere ke ta kashe su. Ake kawo wani mutum da tunaninsa. Aka samu taimako Allah, aka samu cigaba. Mutum ƙwaya ɗaya aka kawo shi, wani mai gemu.
Subhanallah.
Da mutuwa ke yadda muke mutuwa da korara da malaria nan. Su ma sun wuce wannan wuraren. To amma mu yaya mutum zai so an ba shi kuɗi, ya zama minista, an ba shi kuɗi mace ce. Kwanan nan nake jin wani labari a Najeriya. Wuraren da aka share tun da kuce Obasanjo za a yi ruwan, a yi wuta. Wani minista ya zo yana fadan bace mafarki, mafarkin ma irin mafarkin rana na haukan cewa wurin ma ba share ba, barantana fara aiki.
Ah, share wurin ma ba a yi ba.
Ba share ba.
La hawla wala. Kenan babu niyya bana.
Ba niyya, ai zance niyya bai taso ba. Share wurin. Ni har yanzu ni na gani, na ga mangana ya yawan fadan shi, shi na kusa yadda. Amma hankali ba zai taba ɗauka ba. Shi kuma mutum ne ya shiga da annu kafa da dama. Ya fada ya fasa kwai. Tintintina ke sa ana yi. Yanzu an ce wurin ma ko share shi ba yi ba. Da na saman surutun media ne. Har na ji a bakinsa.
La ilaha illallah.
Wannan rayuwan za a gama lafiya kan kallon.
Gaskiya da wuya, akramakallah.
To wa kake cuta? Inda kai shugaban kasa ne kai ko minista ko ma'aikacin gwamnati ka cuci ka doki wannan kuɗin. Dan girman la, me zaka yi a rayuwan da zaka ga aure ta ya lalace, Ga yaran mata sun gama makaranta babu aure, wani sun samu aiki babu aure, wani su iyayensu talakawa ne kawai sun gama sakandare suna ta talla, wani su suna nan ba su ma kai sakandare ba suna nan, wani su suna nan yara manya-manya sun nutse a cikin ƙwaya. Da maza suke sha, yanzu 'yan mata suke shan ƙwaya, mata aure suke shan ƙwaya.
Ƙwarai.
Saboda me? Damuwa ce, suna so wannan damuwa ya tafi, kuma damuwa ba zai tafi ba shi zikiri.
Ƙwarai ko. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub.
Allah tatma'inna qulub. Ba zai yi ba ne.
Ƙwarai.
Ƙwaya zai kara maka bakin ciki ne.
Ƙwarai ko.
To yanzu za ka gane cewa al'umma ba su gane Ubangiji su ba.
Ƙwarai.
Maimako tana bakin ciki ta azumi, ta roki Allah, sam shi ta kuma ƙwaya. Ƙwaya kamar Panadol ne, idan ne zafi ne zai sake dawowa, ba magani ba ne.
Ƙwarai.
Yanzu abin da ake kenan, wiwi ake sha yanzu, mata aure.
To su shi me akramakumullah? Matan aure.
Damuwan da kaga akwai damuwan yanzu zance auren da muka yi na zuwa wajen bokaye, saboda mai mace maza ta halaka da kanta,
Wallahi.
ta so ta kashe kishiyanta ko 'ya'yan kishiyanta ko a raba ta da mijinta, me za ta samu a ciki? In ba me take so a rayuwanta, me suka sayar mata?
Wallahi. Rayuwar duka nawa ce?
Kagan shaitan ne zai yana mata.
Ƙwarai.
To in ta rasa ɗaya daga cikin wannan abu, shi zama masa bakin ciki.
Rayuwar ma kwana nawa ne akramakumullah?
To ai na kwana nawa ne?
Kwana nawa ne?
Kwana nawa ne?
Wata za ta yi maganin ma.
Amma Allah, kwana nawa ne ma?
Ƙwarai.
Bar kishanta, me za ta ci? Shi ne manzo Allah ya gama magana. Ya ce kar mace ta hana yar wata duk abin da za ta zo ta ci, Allah ya kaddara maki naki, sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya fara hadisi a cikin Buhari ke.
Ƙwarai.
Ine ne zafi. To in ta shiga wannan, ko kuwa wata iyayen masu gaji da ita, ta kai shekara 25, an ce ta je ta nemi wurtar sayin da za ta yi ci ta fara shan ƙwaya.
Kenan iyaye suka sa ta ciki.
Kuma maganin abu ne mai sauƙi.
To.
In a hukuma sun tashi an yadda yan kwayan yadda ake shigo da ƙwaya ma da manufa ake kashe mu yanzu. Kudu ake kawo mana ƙwaya,
Da gangan.
arna suke kawo mana, su lalace rayuwarmu, su cuce rayuwarmu, tunda sun lalace sun cuce rayuwarsu. Kare ake a ce sun fi mu arziki, kare suke. Ka hau jirgi ka wuce garin su ka ga yadda kwanon ya yi tsasa, shi ka ce kashin bera. Me suke da shi? Titunan su a lalace a cikin kwale-kwale kaza mai. Me suke da shi? A take har da mu talauci mai. Muna da wurin noma, muna da wurin kiwo, muna da wurin komai.
Ƙwarai.
Muna kira shugabanni wanda yake ganin zai iya shugabancin jama'a to ya tana da jawabi a lahira. Ba jiniya da ihu da yara suke ma ba, wala lahira na jira mutum.
Ƙwarai. Eh wallahi.
Kai yayi mu sarakuna Allah ya ba su jama'a. Kada ganga da bushe-bushe da takawa daidai ba shi ne abin da za ki ci wurin Allah ba. Me za ka gaya wa Allah abin da ni'iman da Allah ya baka?
Ƙwarai kuwa.
Haka da malamai za ka yi karatun ba wa'azin surutun kawai ba. Wa'azin da kake yi da ayoyin da kake yi, shin kana tabbaka shi? Kai ma kana ƙoƙari ka gan illolin wani irin taimako zaka ma mujtama rayuwa al'ummanka. Ka gan wannan wakan da ka sa na farawa, dubai da Barado yake fada cewa duk abin da ya shafi ni'iman duniya da ajannan duniya ina ƙarƙashin uwa ne.
Eh. Ƙwarai.
Shi ka kyauta ma uwa.
Ƙwarai.
Kuma ya ce duk da za a iya rayuwa zamani barkatai, shi an tafi da Kur'ani.
Ƙwarai. Yake bani qaumi, yake bani qaumi ila alqur'ani hubbu na'ish abadan qurunan aminina.
Wannan jumlan guda biyu. Ina kira mutane ne. Za mu yi rayuwa dindindin dindindin, amma rayuwa dindindin ba zai bashe da Kur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Kuma aljanna da 'ya'yan bishansa da komai ƙarƙashin uwa take. A tausaya ma uwa.
Ƙwarai.
Ta kage magana ce a jumla biyu ya tara duniya.
Ƙwarai. To Allah ya sauke akramakumullah tunda ƙwarai ƙwarai akramakumullah, Allah dai ya taimaka akramakumullah.
Ayya mala muna da aiki. Muna da aiki.
Tunda na nuna mana sauran mu minti 3 ko 4. To akramakumullah, me wasiyu kanku
Oh, ka sai ni kai maka fada. Wasiya kai me zaka ce abin da ake cikin mun gama lafiya, kuma wuraren ku wani illa kake gani za ya zama lafiya?
To wallahi wuraren mu babban matsalar da ake samu akramakumullah shine kaman turancin nan ya shige mu sosai. Tunda za ku samu a cikin irin ƙasashe na su Najeriya da sauransu, idan ya zamanto 'Yan boko duk da yadda suke bokon su, amma akwai wani al'ada da suke kira islamiyya. Za a je boko da safe, da yamma a je islamiyya.
Haka.
To irin ƙasashen nan na Faransa, akramakumullah, ba a samu irin waɗannan abubuwa. Faransancin ne ya shiga mutane sosai.
Islamiyyan ma ba damu da shi.
Islamiyyan ma zuwa Asabar Lahadi ne, shi ma a cikin 100 ba zai kai 10 masu kula da wannan.
Kin Allah a zahiri.
To kun ga saboda haka irin wannan gaskiya matsala ce wadda muke fuskanta kuma aiwa, babu ilimin na addini.
Saboda ba ilimin.
Amma a boko malam, boko da bokokon duka an karanta shi malam. Amma a addini a makare wallahi.
Kuma an gan suna na a makare. An ki yin ajini amma bo kuma ba komai ba ne su.
Ba a je ko ina ba. To ai ba gara mutum ya ta yaƙi yana wahala akan addininsa yadda zai san ba zai ko da ya mutu bai yi hasara ba.
Gaskiya.
Ba a ce kar a yi wancan bokon ba, amma yana da kyau wala tansa nasibaka min ad-dunya. Amma ita duniya ka yi abin naka, amma ya zama to lahira ma, lahira ma mutum ya abin gansu duka
Wala kana magana. Duk ƙasashen France na Togo ne, Benin ne, duk waɗannan nan. Karatu a jini ila mara himahula.
ƙwarai. To kaga yana da kyau ya zama to irin hukumomi
Wani na an kana karatu yana ba an ɗauke ka sha-sha-sha ne.
ƙwarai. Dibi za a yi wannan bai waye ba. Bai waye ba har yanzu ya zawo yana wani ɓata lokacin su zuwa makaranta. Wata ma ko wani hakkunyar cewa yake wai zan je makaranta. Zaki yanzu ka ba da girman ki zaki tafi makaranta. Haba makaranta na yara ne. Yaran ma to da ma an sa su sun karantu.
Makaranta na aji ne.
Eh, makaranta wai da girman ka zaka tafi makaranta aka ramu kalla. Ya zaman to ma za ki kumya ma wasu ma kumya suke ji a ce suna, amma alhamdulillah akramakumullah, duk da haka dai kamar yadda Balarabe ke cewa na tafa alkhaira. Yanzu ana samun gaskiya makarantun ne da ke da kwai yanzu shekara 10 ko 20 da suka shige ba za a yi muƙarana shi da yanzu ba.
Ƙwarai akwai ai ba Allah yana da ƙwarai kuwa ƙwarai.
Tunda yanzu kusan za ku samu duka ƙwarai kwamala.
Sunna ta yi aiki. Sunna ta yi aiki.
Maluma sun yi ƙoƙari kuma suna cikin yi. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ƙara ba su himma da kuzari da tsawon rai mai albarka da za su cika irin wannan ƙoƙarin da suke. Domin makarantun nan Faransiya malam a da kusan kamar da kuke faɗi da primaire da sauran college da su, da wuya a samu yarinya ta zama za ta je makaranta da sanya hijabi. Amma yanzu kowa na sa hijabi.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Kai wasu wurare ma har karuwar hijabi suke sa, sun zo sun abin nan.
Ƙwarai, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ke kun ga kenan za a ce an ci gaba ta wajen kula da wannan ƙoƙarin da maluma suka fi sabilillah.
Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah.
Muna kira dai kuma da hukumomi da masu iko da masu faɗa aji ya zamanto wannan addini mu san shine tsiran mu a nan duniya da lahira kamar da kuka faɗa.
Kuma ku kuma masu kuɗin kwaduwa wayansu a cikin su gaskiya kuma su a raji rabai shaduwa da ire-iren su sun ba da gudunmuwa kan sunna.
Gaskiya. Ƙwarai ƙwarai, akwai iraren su da yawa malam.
Inda kana suna nan da yawa ba mu san su ba.
Tunda da za mu ce mu faɗi sunayen su malam, sai lokaci ya ƙare ba mu faɗi sunayen su, akwai su ko ina dangane da
Ai wallahi ba zai yi ba. Ma haka muke da shi Kano yanzu, muna da su a Najeriya yanzu na Allah ke buɗe mana su. Bai Allah su taimaka jina jini ci gaba.
ƙwarai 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 ƙwarai.
To Allah ya biya bukatun su duniya da lahira.
Amin amin. To mun gode ƙwarai akramakumullah, ana nuna mana lokacin mu yayi kuma wannan shine ƙarshen wannan shiri da kuka fara. Muna roƙo Allah subhanahu wataala dukkanin abubuwan da kuka faɗa na faɗakarwa da tunatarwa da ilmantarwa, Allah ya sanya muku ladan wa'annan ilmantarwa da tunatarwa da faɗakarwa a cikin mizanin ku na lada. Kamar da muke roƙo Allah subhanahu wataala ya tsawaita rayuwa kuma ya sanya albarka a cikin rayuwa, ya ba da kuma ilimi mai albarka mai amfanarwa. Akramakumullah, mun gode ƙwarai dangane da wannan bayanai da kuka fara mana tun farkon darasi har zuwa yau.
Amin, amin.
Allah dai ya saka da alheri, kuma muna fata insha Allah za mu ƙara ganin ku a wannan babban ƙasa tamu ta Saudiya a wannan ofishi na Riyadh, inda za ku kawo mana wasu sabbin shirye-shirye da za a yi gabatar ma 'yan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka. Mun gode ƙwarai akramakumullah, Allah ya saka da alkhairi. 'Yan uwa masu kallon mu da a wannan tasha na Africa TV 3, a nan ne muka zo ƙarshen shirin ga da muka fara da Malam Abdulwahab Abdallah, wanda ya ziyarci wannan ƙasa mai sarki na Saudiya a wannan ofishin da ke Riyadh na Africa TV 3, dalilin taro na amintattu wannan tasha wanda malam ya zo, kuma malam ya ba mu lokutansa masu tsada, duk da cewa malam yana da shagulgula dewa a nan da gida, amma haka malam ya dage ya haƙuri ɗan ya zamna ya amfanar da 'yan uwa masu kallo da kuma tunatar da su. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa kan kama malam da alkhairi, ya kuma ƙara ilimi mai albarka da kuma tsawon rai da rayuwa mai tsayi kuma mai albarka. Mun gode malam ƙwarai, sannan kuma muna gode mu ku 'yan uwa masu kallon mu ko da yaushe a gaban akwatin talabijin in ku don sauraren irin waɗannan nasihu da malam yake kaddama mana yake gabatar mana da su. Allah ya saka muku da alkhairi da mu da ku duka baki ɗaya. Allah ya ba mu ikon aikata ko Yin aiki da abubuwan da malam yake kwatanta mana akan cewa a nisance su ko kuma a aikata su. Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan kuma muna gode mai 'yan uwa ma'aikata wannan gidan tasha na Africa TV 3, daga darekta har kuma waɗanda suka zamanto suke kaddamar da suke ɗaukan hotuna da bidiyo da sauti, dukkaninsu muna gode musu a kan wannan ba da haɗin kan da suka yi da farko wannan shiri har zuwa ƙarshen su. Allah ya sa kanka musu da alkhairi, ya sanya wannan wahalhalun da suka yi wurin hidima ko wurin kawo wannan shirye-shirye ga masu kallo, ya sanya shi a cikin ayyukansu na lada. A nan za ku dakata 'yan uwa, mu haɗu a cikin wasu shirye-shirye na wannan tasha mai albarka na tashar mu na yau da kullum Africa TV 3. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara haɗa mu a cikin wani shirye-shirye na wannan tasha mai albarka, inda za mu fa'idantu kuma ilmantu kuma mu nishaɗantu a cikin wasu shirye-shirye. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramukum.